ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu mai taken Addini da Rayuwa, yau za mu tashi darasi na 9, kamar yadda muka saba daga wannan cibiya ta Zamzam Islamic College daga nan cikin jihar Kano, da ranar Alhamis ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 muna gabatar da wannan program. Fatanmu shine Allah ta'ala ya sa abin da muke faɗa ko wanda za mu faɗa, Allah ya sa ya zama dalilin tsira a gare mu ranar alkiyama. A wannan mako, in ba manta ba, makon da ya gabata mun tattauna akan man yuhibbuhumullah wa man la yuhibbuhumullah. Mun tattauna akan waɗanda Allah yake so da kuma waɗanda Allah baya so. Kuma Allah bai ce baya son wasu ba sai da ya faɗi dalilin da yasa baya son su. Allah bai ce yana son wasu ba sai da ya faɗi dalilin da yasa yake son su. Ana ciro dalilin daga sifar wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Kenan dalilin da yasa Allah yake son su saboda masu kyautatawa ne. To Allah ya sa mu a cikin su. Yau za mu tattauna akan al'adlu fil Islam, wato yin adalci ko abin da ake kira adalci a mahanga ta addinin musulunci. Mai musulunci ya ɗauki adalci kuma ya musulunci yake fassara adalci? Domin kowa yana da abin adalci. Ko ina ka shiga sai ka ji ana maganan adalci. Kowa sai ce a yi masa adalci, kowa sai ce ba a masa adalci. To me adalcin nan a mahanga ta addinin musulunci? Menene adalci? Yaya ake yin adalci? Sannan kuma yaya matsayin adalci yake a mahanga da koyarwa ta addinin musulunci? To abin da za mu tattauna kenan. Mun yi tsinkaye ta ɓangarori guda huɗu. Na farko mun duba Alƙur'ani mai girma, yadda ya ɗauki adalci da yadda Allah ta'ala ya mana maganan adalci a cikin Alƙur'ani. Sannan muka duba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda adalci ya zo. Sannan ko muka duba maganganun magabata akan maganan adalci. Sannan ko muka faɗi yadda za a aikata adalcin a aikace, wato aiwatar da adalci a aikace. Me adalci? Me in kayi za a ce maka kayi adalci? Me kuma in kayi za a ce baka yi adalci ba? Sannan adalci da wani ɓangare da wani ɓangare da wani ɓangare ya haɗa. To za mu fara da wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, kama a cikin Suratul Nahl aya ta 90, Allah ta'ala ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba. Hakika Allah ta'ala yana umarni da yin adalci da kuma kyautatawa da kuma bawa ma'abota kusanci haƙƙinsu. Waɗannan abubuwa guda uku su suke zaunar da al'umma lafiya: a yi adalci, a kyautata, a kuma duk wani makusanci a bashi haƙƙinsa, tun daga iyaye ne, tun daga ‘ya'ya ne, tun daga mata ne, tun daga dangi ne, dangin nan na wajen uwa ne, na wajen uba ne, shaƙiƙai ne, li'abbai ne, li'ummai ne, ‘ya'yansu, shaƙiƙen uba, li'abban uba, li'amman uba da ‘ya'yansu, wato abin nan duk dangin uba, dangin uwa, shaƙiƙen uwa, li'abban uwa, li'ummanta da ‘ya'yansu, sannan ‘yan uwanka shaƙiƙanka da li'abbanka da li'ummanka da ‘ya'yansu, duk dai waɗannan wato su ne wato zulƙurba. To kowa yana da haƙƙinsa, a bashi haƙƙinsa daidai gwargwadon wanda shari'a ta ce a bashi. Yin wannan yana daga cikin abin da ake kira an tsaye da adalci, ko an yi adalci, ko an saka adalci inda ya dace. To sannan kuma a cikin Suratul An'am aya ta 114, Allah ta'ala ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalma Allah mahalicinka ta cika sidiqan Akhbar wa adalan fil ahkam. Wato hukunce-hukuncen Allah dukansu adalci ne, hakanan labaran Allah dukkaninsu gaskiya ne. To idan mutum Allah ya azurta shi ya zamo mai gaskiya ko mai adalci, to ya samu mabuɗin dukkan alheri. Dukkan alherin duniya da gaskiya da adalci suke buɗe mutum shi. Dukkan sharrin duniya da ya buɗe mutum shi. Idan mutum ya zama maƙaryaci, azzalimi, to ba duk sharrin duniya zai tattaru a kansa. Idan mutum ya zama mai gaskiya ko mai adalci, duk alherin duniya zai tattaru a kansa. So da haka mabuɗin alheri gaskiya da adalci, mabuɗin sharri ƙarya da zalunci. Saboda haka kowa sai ya auna kansa ya ga maƙaryaci ne shi azzalimi ko kuma mai gaskiya ne shi mai adalci. Kai ka fi kowa sanin kanka, sannan Allah ya fi ka sanin kanka. To sannan kuma Allah ta'ala yake ga mana a suratul Shura aya ta 15, wa umirtu li a'dila bainakum. Wannan an Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wasu dokoki guda 10 da ya saukan masa yadda zai zauna da mu, daga ciki ya ce an umarce ni in muku adalci. Bisa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani rabo, sai wani munafiki yake cewa hazihi qismatu ma urida biha wajhullah, wannan rabon ba a nufi Allah ba. Sai manzo Allah ya fushi, ransa ya ɓaci, sahabbai suka yi ca a kansa, yace ku ƙyale shi. Sai ya ce idan ban yi adalci ba wa zai adalci? In ban yi adalci ba wa zai yi? Saboda shi mutumin bai san abin da ake kira adalci ba, shi abin da yake so daidaito. Akwai manci tsakanin daidaito, akwai manci tsakanin adalci, ko ne babinsa daban. Daidaito masu haƙƙi ne iri ɗaya sai a daidaita su a basu. Shi kuma adalci a duba wanda ya fi buƙata sai a bashi daidai buƙatarsa. Yanzu misali sai ya zama mutum ne da mai jiki da mara jiki, sai aka ce a ba su yadin da za su yi riga. To in an duba mai jiki misali zai ci yadi 5, mara jiki zai ci yadi 3. To kaga yadin ya zama 8 kenan. To in adalci za a yi a wajen nan, sai a ba mai jiki yadinsa da zai ishe shi, a ba wa wannan yadi da zai cike shi. In kuma daidaito za a yi, to sai a raba daidai, wancan ya masa yawa, wancan ya masa kaɗan. Tunda shi wannan yadi 5, yadi 8 ne, wannan zai ci 5, wannan zai ci 3. Sai shi ya ce kawai a raba daidai, kaga za a ba su yadi hurhudu. Wannan da aka ba shi yadi 4 yana buƙatar cikon yadi 1, wannan kuma da aka ba shi yadi 4 baya buƙatar yadi 1. To kaga in wannan shine raba daidai kenan. In to in haƙƙin su ne haka za a raba musu. Amma idan ba su za a yi, to za a duba wanda ya fi buƙata sai a bashi gwargwadon buƙatarsa. So da haka shi yasa wajen fassara adalci mutane ba sa gane abin da ake kira adalci shine a saka abu inda ya dace, ba a yi raba daidai ba. Da haka babu raba daidai daban, babin adalci kuma daban. So da haka mutane suna cakuɗa sai su ɗauka duk ɗaya ne, sai a ce a daidaita mu. Shi yasa waɗanda ba su fahimci adalcin da musulunci ya yi ba a wajen rabon gado a cikin wasu mas'aloli da ya ce a ba mace ɗaya a ba namiji 2, sai suke ce a su kawai a daidaita, a ba namiji 2 a ba mace 2, ko a ba namiji 1 a ba mace 1. Wannan ba a yi adalci ba. Su ba san me adalci a nan ba. Nan adalci Allah ya ba raba daidai ba. Adalci ne mace an buɗe mata ƙofa guda 8 na kuɗi, kuma duk namiji ne zai mata. In zai aure ta, shi zai ba da sadaki, shi zai ciyar da ita, shi zai shayar da ita, shi zai tufatar da ita, shi zai mata kayan kwalliya, shi zai mata kayan tsafta, shi zai biya mata magani in ta je asibiti, shi kuma zai ɗauki nauyin iliminta da walwalarta da jin daɗinta. Duka wannan akan miji yake, ba akan mace ba. To idan aka ce a ba namiji 2 kuma a ɗora masa nauyi, a ba mace ɗaya ka a ɗora mata nauyi. Da Allah ya ce a ba mace ɗaya, idan ya ce tana ƙarƙashin babanta, babanta zai ci da ita. Idan mata aure ce tana ƙarƙashin mijinta, mijinta ne zai ci da ita. Idan ta tsufa tana ƙarƙashin ‘ya'yanta, ‘ya'yanta ne za su ci da ɗaya. To ɗayan na me? Amma da za a ce to shikenan in ba ku yarda da magana Allah ba, aka ce misali abu son zuciyarku, to za ku ji ba daɗi. Sai a ce to shikenan A ba mace daidai da yadda ake ba namiji, sannan a zo gidan aure ma a raba daidai. Yauwa, ka dinga kawo cefane kaso 50, tana kawo cefane kaso 50. Tunda so kuke komai a raba daidai, sai a zo gida ma in haya ta zo ta biya rabi, ka biya rabi. Kuɗin ruwa ta biya rabi, ka biya rabi. Kuɗin wuta ta biya rabi, ka biya rabi. Kuɗin yara na makaranta ta biya rabi, ka biya rabi. Kuɗin wato haya, in haya ake, ta biya rabi, ka biya rabi. Kuɗin wanki ta biya rabi, ka biya rabi. In an haihu ta kawo rabin kuɗin rago, ka kawo rabin kuɗin rago. Komai a dinga yi. To sai ka ga to ina mace za ta samu wannan? Ashe kaga adalci Allah ta'ala yi da ya ce a ba mace ɗaya kuma a ɗauki nauyinta. Ka kuma da aka baka biyu, sai aka ce ka ɗauki nauyin kanka kuma ka ɗauki nauyin matanka idan aure gare ka, ka ɗauki nauyin 'ya'yanka idan kai uba ne, ka ɗauki nauyin babarka idan kai ɗa ne. Ashe wannan kuɗin nata ba a ce ta ci da kanta ba, ba a ce ta ci da wani ba. Misali yanzu sai ka je karɓo gado, sai ka karɓo miliyan 2, matarka sai ta karɓo miliyan 1. Kai fa za ka ci da ita a miliyan 2n. A miliyan 2n ka fa za a biya kuɗin haya, a miliyan 2n ka za a biya kuɗin yara na makaranta, a miliyan 2n ka za a biya kuɗin kitso da kuɗin sabulu, suna, asibiti, ciyarwa, shayarwa, duk buhun shinkafa nan da muke girkewa duk fa a cikin kuɗinmu ne, kuɗin cefane duk a cikin kuɗinmu ne, kuɗin kwalliya duk a cikin kuɗinmu ne, kuɗin girki a cikin kuɗinmu ne, kuɗin wanki, kuɗin sabulu, kuɗin komai duk a cikin namu miliyan 2 ne. Ita nata miliyan 1 ba faɗi abin da za a yi da shi ba. To kin ce a raba biyu, a baki miliyan 1.5, ni a ban miliyan 1.5, to ba matsala. Yanzu abin da za a yi shine in an zo biyan kuɗin yara, biya rabi in biya rabi, ki ba 50% ba da 50%, tunda daidai da daidai muke karɓa. Kun ga ashe Allah da ya ce a ba mace ɗaya, sai kuma ya mata gata, ya ce kuma wa anfiqu alaihinna, ko za ku ci da su, ko za ku ɗauki nauyin su. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sannan Allah ta'ala ya ce qul hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Yanzu yayi daidai da wancan da kuma wanda yake umarni da adalci? Kenan kai adalci kuma kai umarni ai adalci. Wa huwa ala siratin mustaqim, kuma yana kan tafarki mai madaidaici, kuma yana umarni ai adalci. Ashe ka ce ai adalci kuma kai ma ka tsaya akan adalci, wannan abu ne mai kyau. Wa umirtu li a'dila bainakum, an umarce ni ne adalci a tsakaninku. Sannan kuma Allah ta'ala hatta a wajen rubutu cikin Suratul Baqara aya ta 282 wanda ce wal yaktub bainakum katibun bil adli, mai rubutu ya rubutu tsakaninku da adalci. Asalin wannan ana magana ne akan mai rubuta bashi, kada ya ƙara ma mai kuɗin, kada ya ragewa wanda ya ɗauki bashin, ka a ƙara masa, wanda ya ba da kuɗin ka a rage masa. To wannan sai ya shafi duk wani mai rubutu, duk wani rubutu da aka saka. Kamar yadda wani ya bugo waya nan, shi jahili ne kuma yana so ya saki matarsa a rubuce, sai ya ce ma wani, rubuta wa matata na mata saki ɗaya. Shi kuma dan mugunta sai ya rubuta uku. Aka ɗauki takarda aka kai gida, ta je babanta ya kan takarda ce ai saki uku ne. Aka kira shi, ce shi ɗaya ce a rubuta. Ce to ai uku aka rubuto. Shi ne aka yi ta abin nan, sai da aka zo ana tambaya, to yanzu ya za a yi? Shi ɗayan da ya faɗa a baki za a ɗauka ko ukun da aka gani a takarda? Sai da aka nemo mai rubutun, kai ya aka yi haka? Ya mutum zai ce ka rubuta masa ɗaya, ka rubuta masa uku? Wallahi kamar uku ya ji ya faɗa. To tun da dai takarda ce mai hatsari, sai ya maimaita masa uku. Uku? Eh. In rubuta uku? Eh. In rubuta uku? Eh. In ka zo gurin ma sai ka bar shi blank, ka sake nuna masa nawa kake so a rubuta. Akwai ɗaya fa, akwai biyu, akwai uku. Kuma a matsayin kama na mai rubutu mai amana sai ka ce ai kai ba haka ake ba, ba a yin uku gaba ɗaya, ɗaya ake yi, wataƙila za a daidaita. Kai ta ba shi haƙuri, in dai lalle sai ya sakin to a guda ɗaya, amma kawai sai ya sa ma uku, shi kuma ɗaya ce a sa masa. To kaga wannan mai rubutu Allah ya ce to ji tsoron Allah, duk abin da zaka rubuta, sawa'un rubutun nan na bashi ne, na yarjejeniya ne, na tsari ne, na gudanarwa ne, na bashi ne, duk wani rubutu, asali ana magana akan mai rubuta bashi, amma duk wani mai rubutu Allah ya ce wala katub, ya rubuta, bainakum a tsakaninku, katibu mai rubutu, sakatare, bil adali, ya rubuta adalci. Shi yasa duk inda sakatare yake ake so ya zama mai amana, ya dinga ɗaukan abu daki daki, kada ya ƙara, kada ya rage. Sannan Allah sai ya juyo kan waɗanda gaba take haɗa ku da wani, Ko gaban nan ta ƙabilanci ko ta ƙungiyanci ko ta siyasa ko ta to sai Allah ta'ala ya ce kada dan kuna da bambancin siyasa da mutum, ko kuna da bambancin ƙabila, ko kuna da bambancin jinsi, ko kuna da bambancin shekaru, ko bambancin launin fata, ko bambancin gurin zama, ko bambancin ƙasa, ya sa kai masa sharri. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayyarku da gabarku da wasu mutane ya sa ku yi ijirami, ya ɗauke ku ala Allah ta'dilu, ya za ba za ku yi adalci ba. I'dilu, Allah ce ku dinga adalci, huwa aqrabu littaqwa. To inda adalci yake zama, sai maƙiyinka ya faɗi gaskiya, masoyinka ya faɗi ƙarya, tawa za ka ɗauka? Tsakaninka da Allah, masoyinka ne ya faɗi ƙarya, masoyinka ya faɗi ƙarya, maƙiyinka ya faɗi gaskiya, tawa za ka ɗauka? Kaga in za ka duba asali, asali za ka duba, to za ga cewa ai masoyinka ya kamata ka goya baya duk da ƙarya ya zo da ita. Wani ko maƙiyinka ne, in ka goya masa baya za a ce ka goyi bayan maƙiyinka duk da gaskiya ya zo da ita. To ka duba gaskiya ba wanda ya faɗe ta ba. Ko sai aka kawo shari'a gabanka tsakanin maƙiyinka da masoyinka, aka yi ƙaran masoyinka, kuma maƙiyinka ne ya ƙararsa a kan ya masa, to wajen shari'a sai in za ka duba ƙiyayya ko ka duba kusanci ko ka duba alaƙa, sai ka ga wancan baran ya kamata a ɗorawa alhaki, amma kuma shari'a ba ta yarda da wannan ba. Musulmi da wanda ba musulmi ba suka kawo ƙara gabanka, nan ba za ka duba addininsu ba, za ka duba su a matsayin sun zo gabanka a wajen shari'a kansu ɗaya, ko mace da namiji, ko babba da yaro, ko malaminka da abin nan ɗinka, ko maƙiyinka da masoyinka, ko wanda kake goyon baya da wanda baka goyon baya. In dai an kawo shari'a kawai kai adalci. In naka ne bayi da gaskiya ka tabbatar masa, in maƙiyinka ne ke da gaskiya ka tabbatar masa. To wani abin fa yana da wahala. Isa Allah ya ce wala yajrimannakum, ya fassara abin da ijram, wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sai ce wattaqullah, ku fa ji tsoron Allah. Ma'ida aya ta 8. Sannan Allah ta'ala wajen shaida a suratul Talaq aya ta 1 zuwa ta 2 ya ce wa ashhidu zawaya adalin minkum. Idan za a kafa shaida a nemi mai adalci. Shaida aure ce, shaidar kasuwanci ce, shaidar wato abin nan yarjejeniya ce, duk abin da za a ce ana neman shaida to a nemo masu adalci. Su ne waɗanda suke ba sa aikata kaba'ira, sannan ba a tuhumarsu da ƙarya. Almuttaham bil kazib, alkazib, almuttaham bil kazib, alfasik, almubtadi. A gani? To irin waɗannan siffofi, mubtadi, fasik, a gani, jahil. To duk waɗannan siffofi waɗanda ba za a gane mutum ba, an ce muttaham bil kazib, maƙaryaci ne ko ana tuhumarsa da ƙarya. Ma'ana yayi ƙarya a cikin wasu al'amura da ake tsoron a cikin addini ma zai iya ƙarya. Ka sharɗanta na adalci. Wal adilu man yajtanibu kaba'ira wa yastaqi fi sa'irir saga'ira, wanda yake nisantan gaggagaggan zunubai baya aikata su, don suna zubar da kima mutum da mutuncinsa. Sannan ƙananan ma mafi rinjayen hali yana baya yin su sai sun rinjaye shi. To sai Allah ya dawo kan masu hukunci, masu kotu ne, alƙalai ne, 'yan sanda ne, wajen rubuta statement. Kai ɗan sanda, kai alƙali, kai lauya. Dama annabi ya ce alƙalai uku ne, biyu 'yan wuta ne direct, ɗaya ne zai shiga aljanna. Bari ka jin kana ciki. Ya ce alƙalin da ya san gaskiya kuma da ya tashi hukunci ya yi da gaskiya, ya san gaskiyar, ya gane ga gaskiyar, kuma da ya tashi ya hukunci ya ba mai gaskiya gaskiyarsa, wannan aljanna direct. Alƙalin da ya bincika ya ga mai gaskiya, amma sai ya hukunci da zalunci ya ba mara gaskiya gaskiyarsa, wato ya ba mara gaskiya gaskiya, ya ba mai gaskiya rashin gaskiya, ma'ana ya juya, wannan wuta direct. Alƙalin da wato bai ma san hukuncin ba, kawai alfarma aka yi masa aka kai shi kotu, bai san yadda ake hukunci ba, bai san halayen jama'a ba, bai san dokoki ba, bai san hanyar bincike wajen tabbatar da laifi ko kore shi ba, kawai ya zo kawai dinga mutane hukunci da jahilci. To ko ya dace da gaskiya, tunda dai ba gaskiya ya sani ba, wannan kawai wuta dare.
Kenan alƙalai, kowa yanzu alƙalai kun ji, sai kowa ya san a wani babi yake, tunda kun san kanku, Allah kuma ya fi ku sanin kanku. Shi yasa Allah ta'ala ce wa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih. Wa iza hakamtum bainan nas, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi musu hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'izukum bihi, haƙiƙa Allah madalla da abin da yake muku wa'azi da shi, ku zama masu adalci tsakanin jama'a, ba ruwanku da bambancin addininsu ko ƙabilarsu ko jinsinsu ko yarensu. Suratul Nisa aya ta 58. Sannan Allah ta'ala hatta a maganar farauta, idan mutum ya kashe farauta a harami, za a yi masa hukunci akan me ya kamata ya biya, sai ce ya hukumu bihi zawa adalin minkum, wanda za su yi hukunci ma'abota adalci daga cikinku. Adalai za a nema don kar su ƙara masa wani abu ko su rage masa wani abu. Allah ya ce a nemi masu adalci wajen yin hukuncin nan. Suratul Ma'ida aya ta 95. Kun ga kenan ashe adalci ya shiga hatta ɗan abin da za a kaddara ɗin nan na cewa wannan to da me yafi kama, ya kashe jimina, wani ya ce tafi kama da raƙumi, wani ya ce tafi kama da kaza. To a nemi masu adalci wanda za su duba dokar Allah. Kai hatta sa'i da zai je ya karɓo zakka, Allah ya ce, manzo Allah ya ce a sa mai adalci, kuma ya ce ittaqi da'watal mazlum, kakka ɗauko ƙatuwa, kaga ka zalunce shi, kakka ɗauko ƴar ƙanƙanuwa, ka zalunci talakan da za a kaiwa. Gashi yana da awakinsa 40 sun isa zakka, to wace za a ɗauka daga ciki? Ɗaya cikin 40. To sai ka ɗauko tiƙeƙiya ciki ka ce waccan zan ɗauka, ka ɗauke masa uwar garken tiƙeƙiyar, ka zalunce shi. Kuma ga wata ƴan mitsitsi aka ce to wannan ba mu ma wannan ta isa, to taka ce. Talakan da za a kai ba nama suke so su ce ba, za a ɗauka musu mai ƙiba ba, sai ka ɗauka musu ramammiya. To wannan shi ma baka yi adalci ba. In ka ɗauki tiƙeƙiya baka yi adalci ba, in ka ɗauki ƴar ƙanƙanuwa to baka yi adalci ba. Can ka zalunci talakawa da za a kai wa zakka, can kuma ka zalunci mai kayan da za a kaiwa. Hatta a cikin magana Allah ya ce wa iza qultum fa'dilu, wa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Suratul An'am aya ta 152. Wa iza qultum fa'dilu, idan za ku faɗa, ku faɗi adalci, ka hakaito magana yadda take. In ka ƙara ka yi ƙarya, in ka rage ka ɓoye. Duk ƙissar da aka baka ita wacce take saƙo ne aka tura ka, idan ka ƙara wani abu, ƙarin sunansa ƙarya tunda baya ciki. In ka rage wani abu, ragin sunansa kitman, ka ɓoye. Wannan abin da ka ɓoye watakila shine jimlar da za ta warware matsalar. To ɓoye wani abu ko rage shi, shi ma kansa kitmanu ake kiransa. Wancan ana kiransa kazibu, sama ƙari kazibu, ƙasa kuma kitmanu. To ka kowanne laifi ne. Man su ila an ilmin fakatama uljima yawmal qiyama bil jamin nar. Hatta wajen hikayan maganar mutum, in ka tashi ka gutsire ma farko, ka gutsire masa ƙarshe, ka tsauki tsakiya, wanda mafi yawa masu karanta tafan magabata da wanda kake makiyanka ko wanda kake so ka wa sharri, ba za ka ɗauko maganar sa yadda take a jere ba, sai ka gutsiri tsakiya. Wani ne kawai ya ce wai wailul lil musallin, fa wailul lil musallin, wai shi ba zai sallah ba. Haka ce mai dalili? Yace saboda Allah ya ce bone ya tabbata ga masu sallah. To ina ayat farko, ina ta ƙarshe? Ai ya ce allazina hum an salatihim sahun. Kaga an faɗi suwaye su da haka, amma sai gutsire. Gashi aya ce cikakkiya, amma ma'anarta sai an haɗa ta da ayar gaba sannan ma'anar za ta fito. To kaga wannan wato abin nan ne shi ake kira kitman. To wani zai zo ya ce zan ɗauko maganar malam wane ko zan ɗauko maganarsa a littafinsa, ko ya gutsiri farko ko ya gutsire guntule ta yadda ma'anarta ba za ta fito ba, ya gutsiri inda yake so. Ko kuma ya tashi fassara, shi ma akwai rashin adalci, kawa mutum fassarar da ka san san ranka ne. Shi sa aka ce tushen alheri duka shine Allah ya baka abu huɗu: ya baka tauhidi, ya baka sunna, ya baka ilimi, ya baka adalci. In Allah ya baka abu hudun nan, ya baka tushen alheri. Duk wani alheri na duniya daga abu hudun nan zai bubbugo, ko daga tauhidi da imani tsakaninka da Allah, ko daga sunnar Manzon Allah da kake bi kake girmamawa, ko daga ilimi da Allah baka kake aiki da shi, ko daga adalci da kake yi. Ta nan duk alheri zai same ka. Haka nan duk wani sharrin duniya an kunshe shi a cikin abu huɗu. Na farko, shirka.
Na biyu bid'a, na uku jahilci, na huɗu zalunci. Duk mutumin da ya haɗu ya siffatu da siffofin nan guda huɗu, to duk wani sharri kawai zai aikata, duk wani sharri zai faru a kansa tsaka sharrin nan na duniya da na lahira. Dan shi tauhidi da shirka, wato tauhidi da shirka kishiyan juna ne, da sunna da bid'a kishiyan juna ne. To kuma abin da zai tseratar da kai a gaban Allah na alkiyama shine tauhidi da sunna. Abin da zai halakar da kai Allah ya ki maka gafara shine shirka da bid'a. To zaka Allah ya tsare mu. To shine Allah ta'ala ce wa iza qultum fa'dilu, in za ku faɗi magana, duk magana da za ka faɗa kai adalci, kai adalci. Walau kana za qurba, ko da ma abotan kusanci ne wanda za a faɗi magana a kansa ko a gare shi, to kada soyayya ko ƙiyayya ta ɗauki mutum ka je ka faɗi abin da bai kamata ba. Don wani in zai magana akan maƙiyinsa sai ya yi masa sharri, wani ma zai magana akan masoyinsa sai ya masa sharri. Sharrin masoyi shine ya ta ziga ka da abin da ya san ba haka kake ba. Sharrin maƙiyi kuma ya dinga ƙago maka abin da ya san ba ka yi, ba haka kake ba, wai dan ya ɓata maka suna sai dinga ƙago sharri yana jingina maka, yana faɗa abin da baka faɗa ba, yana ka aikata abin da baka aikata ba, saboda kawai ya maka sharri. To shine sharrin ƙiyayya, sai ta rufe mutum ido. Ita ma soyayya za ta rufe mutum ido. Shi ko masoyinka sai ta faɗa abin da ya san ba haka ba ne, yana ziga ka, ai kai ne sarkin malamai, duk garin nan ba mai iliminka, ba mai fasaharka, ba mai karatunka, ai wannan kai kafi kowa ilimi, kana wani huhura hanci. To masoyi ya halaka ka. Shi ko maƙiyi kai rabu da shi, jahilin banza, ba mai da karatun, ba mai da ilimin. Shi kuma wancan yana ta sukan ka, wannan kuma yana ziga ka. To kowanne kai sai ka auna ka ga gaskiya ne. Idan maƙiyinka ya faɗi gaskiya ya taimake ka, idan masoyinka ya faɗi gaskiya ya taimake ka. Za ka amfana da masoyinka, za kuma ka amfana da maƙiyinka. Maƙiyinka sai ya ce ai ma baya kaza, sai ka duba ka ga haka ne, sai ka gyara. Masoyinka kuma ya ce kana kaza, ya ƙarfafa maka gwiwa, sai ka ci gaba. Da haka adalci shine wannan. To haka nan in an samu rigima tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila ko wani gari da wani gari, to nan ma Allah ta'ala ya ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan aka samu jama'a ta musulmi ɓangare biyu suna faɗa, musulmi ne kawai tsakanin gona da gona ko gari da gari ko jam'iyya da jam'iyya ko ƙungiya da ƙungiya, sai kawai faɗa ya ɓarke. Ga ku kuma da bakwa cikin ƙungiyoyin biyu ko masu hankali daga cikin ƙungiyoyin guda biyu, Allah ya ce ku gyara tsakaninsu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina, kun ga faɗa suke amma duk Allah sai ya kira su muminai, saboda ba yaƙi ne na kafiri da musulmi ba, faɗa ne na musulmi da musulmi akan buƙatar duniya, akan rashin fahimta, akan tawili, akan fassara, akan son zuciya da san rai. Ba wannan suna yaƙa waɗannan dan suna sallah ba ko da waɗannan su, a'a, ba maganan addinin kowa ne yasa yake yaƙin sa ba, fahimta ce a cikin addinin ko kuma wato son zuciya na 'yan siyasa ko son zuciya na ƙabilanci ko son zuciya na neman abin duniya. Kawai sai wannan su ɗauko makamai, waɗannan su ɗauko makamai a kama faɗa. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, ku gyara tsakaninsu, ku yi musu sulhu. Fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta zalunci ɗaya bayan an yi sulhun, sai Allah ya ce fa in bagad ala al-ukhra fa qatilu allati tabagi, ku yaƙi wacce take zaluncin nan hatta tafi'a ila amrillah, sai ta koma zuwa ga al'amar Allah. Fa in fa'at, in ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adl, ku getta tsakaninsu da adalci, wa aslihu, ku getta tsakaninsu, wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin. Suratul Hujurat aya ta 9. Nan aya ta ware matsaloli da dama na rashin fahimta da yake kaiwa ai zage-zage, ai doke-doke, ai kashe-kashe, ai sharrance-sharrance, ai kage-kage, a kai hare-hare ga juna da ɓatanci. Mutum yana wa'azi yana zagi, yana wa'azi yana cin mutunci. To in ka ci mutuncin mutum sai ya bar abin da yake dawo naka. In kai mutum sharri sai ya bar abin da yake dawo naka. In kai mutum kage sai ka gamsar da shi. Yaushe aka taɓa gamsar da mutum da kage da sharri da ɓatanci? Ai mai abin faɗa baya faɗa, mai hujja a baka baya harbi da baka, mai nassi baya naushi, mai nassi baya naushi. In kana da nassi to ina maganar naushi? In ka ji mutum yana ta a tashi ai naushi, to ba shi da nassi. In kana da nassi, hujja ka jarin ka jari, jari hujja ne ko hujja jari? Akwai ɗan hujja jari, akwai ɗan jari hujja. Ɗan jari hujja da ɗan hujja jari. Malami shine ɗan jari hujja, ɗan hujja jari. Hujjarka ita ce jarinka.
Ka fahimci, ka yi zurfi Alƙur'ani da hadisi da maganganun malamai, kana da hujjoji da dalilai, abinda kake zaka iya kare shi tun safe har dare kana ba da hujja a kai, kana da arzikin dalili, domin shi ma dalili arziki ne. To akwai kuma wanda shi kuma kuɗinsa shi ne hujjarsa, ina hujjarka sai ya zaro kuɗi. To kaga wannan, Allah ta'ala ya ce a magana aure ma sai ka yi tunani za ka iya adalci, in ba za ka iya adalci ba Allah ya ce ka tsaya a ɗaya. Mafi yawan mu da muke ƙara aure fa ba wai aunawa muka yi muka ga za mu iya ba. Mafi yawan ƙarin aurenmu na ganganci ne fa, ba wai na sai ba ma kallon wannan ayan za mu ƙara aure. Ko mutum ya ga kasuwa tana tafiya ko abokansa duk yana da mata biyu, sai a fara yi dariya mai mace ɗaya, a ce mace ɗaya ma ba a san a wani layi yake ba, amma dai an san mai mace biyu babur ne, mai mace uku a daidaita sahu, mai mata huɗu mota, wannan tayarsa biyu uku biyu, wannan tayarsa uku, wannan tayarsa huɗu. Sai a ce to kai ba a san wani abu mai taya ɗaya a duniya ba, sai dai a bakka a keke, shi ma keke taya biyu gare shi. Sai mutum a fara mata dariya sai ya zabura, bai shirya ba, bai samu wato dama ba, bai cikakkiyar sana'a ba, sai je auro mata su zama su suke ci da kansu, a yi haihuwan 'ya'ya a kasa ci da su, a baza su akan titi. Daga nan kuma sai ka ga abubuwa sun lalace, ga yawan mu amma ba quality, ba inganci, saboda an kasa ɗaukar nauyi. To da haka Allah ta'ala ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. To kaga a nan Allah ta'ala gaya mana cewa a harka aure ma sai Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Wannan ita ce aya ta 129, waccan aya ta 3. Wannan ta ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Wannan ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku taɓa iya yin adalci tsakanin mata ba. A wani babi? Suka ce wancan a babin soyayya ne, wancan wanda za ku iya a babin rabon kwana ne, da abinci, da sutura, da magani, da gurin kwana, da kayan kwalliya, da kayan tsafta, da asibiti, da ilimi, da duk abin da ido ke gani. Amma zuciya a ce tana da abu biyu tana son sa daidai, wannan babu wata zuciya, ba irin wannan zuciya a duniya. Ko Allah ta'ala da ya halicce mu komai sai da ya fi son wani. A halittu duka ya fi son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a mala'iku ya fi son Jibrilu, a cikin sama ya fi son waccan ta sama. Ko wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. A ranaku ma Allah ya fi son ranar Juma'a a mako, a shekara ya fi son ranar Arfa, a darare ya fi son Lailatul Qadari. So da haka Allah ma da ya halicci abu akwai wanda ya fi so. Da haka so ba za a tilasta ka a ce sai ka so ‘'ya'yanka daidai wa daida ba, sai ka so matanka daidai wa daida ba. Wata mai tsafta ce, wata ba ta da tsafta, wata ta iya magana, wata bata iya ba, wata ta iya girki, wata bata iya ba, wata ta iya kwalliya, wata bata iya ba, wata ta damu da kai, wata ba damu da kai ba, wata ta baka, wata ta karɓe naka. To ya za su zama daidai? Ba za su taɓa yiwa ba. Za ka a soyayya ka danne dai ka ba abu a ranka, amma dole a cikin matanka ka fi son wacce, a cikin 'ya'yanka ka fi son wance, a tufafinka ka fi son wance, a takalmanka ka fi son wannan, a hulunanka ci fiye da ɗaya ka fi son wacce. Wannan ɗabi'a ce, halitta ce ta mutum, ba zai taɓa daidaita wannan ba. Shi yasa Allah ya kora wannan na zuciyar, amma na fili a ba su ci tare. Ka a ce kuma to tunda na kasa na zuciya, ke kwana biyu ke da shi, ke kwana ɗaya, ko ke sati, ke kwana uku, wannan kuma ya zama zalunci. To wannan kaɗan kenan da cikin ayoyi da suka yi maganan adalci a cikin Alƙur'ani. Kun ga kenan adalci ya haɗa fuskoki da dama. Sai hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a rawaito daga Anas zai ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idza hakamtum fa'dilu. Duk hukuncin da za ku yi, ko a gida ne, ko a kasuwa ne, ko a kotu ne, ko ina dai aka ce, ko sulhu ne, ko me za ka yi, ku yi adalci. Wa idza qultum fa ahsinu. In za ku faɗi magana, wa qulu lin nasi husna, ku faɗi magana mai kyau. A daina faɗa sharri, a daina ƙage, a daina zage-zage, a daina cin mutunci. Za ka yi comment, za ka yi liking, za ka yi duk abin sharri, kada a dinga yaɗa shi. Ko gani kai wani ya faɗo ta mummunan magana ga Annabi ko ga Allah ko ga musulunci, kaka yaɗa. Dan dama makasudinsa a yaɗa. In ka yaɗa ɗin nan sai ka ta sa mutane ciwo a zuciyarsu, wani ma in ya ga wannan sai ya mutu. Yasa wanda ya ce wai an yi wani zagi zai turo min, ce kakka kuskura, in ka turo min kai zagi, kakka kashe ni.
Don wata magana in ka ji ta sai ta tsaya maka a rai, ta ɓata maka rai har ta dawo dalilin mutuwarka. Saboda haka tunda ban ji ba, shi ma wanda ya din wani guri ya je yayi, to ba wai muna so kowa sai ya ji. Wai ce maka sai kowa ya ji? Da malam zan turo maka wani zagi da aka wa Allah ko aka wa annabi ka ji. A'a. Ya za ka turo min zagin Allah? Ka turo min wa'azi. Wanda ya zagi Allah, Allah zai gama da shi. Saboda haka in ba kotu za ka kai mutum ƙara ba, ka kwafi abin da ya faɗa ka kai kotu ƙara ba, amma ka daina sharing kana tutura mutane ka ce sai sun ji. Kaga shi ya wata lokacin da ya mutum uku ne suka ji, amma kai yanzu ka sa wajen mutum miliyan 1 sun ji. A ciki akwai masu raunin zuciya da masu raunin imani, sai wannan zagin wasu kuma masu ƙarfin imanin da zagin zai musu illa har ya kashe su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna Allaha muhsinun, Allah mai kyautatawa ne, yuhibbul muhsinina, yana son masu kyautatawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha wa'dilu baina auladikum. Assalamu alaikum. Hello? To Allah ta'ala, manzo Allah sai ya ce fattaqullaha wa'dilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Allah ya baka ƴaƴa, an ce adalci tsakanin mata, to su ma ƴaƴan da ka haifa sai aka ce kai musu adalci. Zaka iya samun baƙaƙe da farare da munana da kyawawa da maza da mata da ƴaƴan wance da ƴaƴan wance da masu biyayya da marasa biyayya da masu lafiya da marasa lafiya, duka dai ƴaƴanka ne, kowa a kula da shi. Duk kowanne akwai hikimar ta sa Allah ya baka shi a haka, ka karɓe shi a haka, ka yi mu'amala da shi a haka, ka kyautata masa a haka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ala ina yini?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki.
Alhamdulillah, wane ne?
Wanda da yake tambaya akan wani sako da na gani a cikin abin gan Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
Eh, shi ne, me kake tambaya akai? Ka ji abin da ake yi?
Eh, abin da nake tambaya wanda wannan da suka ce wanda Allah yake so da wanda Allah baya so.
Eh.
Yawa, shi ne nake tambaya.
Ai an faɗi dalilin da an ce Alƙur'ani ne Allah ya faɗi waɗanda yake so da waɗanda baya so. Allah yana son masu kyautatawa, yana son masu adalci, yana son masu gaskiya, yana son masu taƙawa, yana son masu tawakkali, yana son masu tuba, yana son masu tsarki. Baya son masu ƙarya da masu alfahari da masu taƙama. To duk irin waɗannan siffofin da Allah ya ce baya so, mutum sai ya ƙoƙari kai siffatu da su. Eh, Allah ya taimaka. To saboda haka muna magana kan adalci tsakanin 'ya'ya. An kawo kissa wani mutum da ya wato ware ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya masa wata gagarumar kyauta. Sai uwar ta ce to aje a nemi shaida, dan ta san wannan kyautar rigima za ta zama. Ta ce aje a nemi shaida. To sai aka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ɗana zan wa kyauta, shine nake so ka zama shaida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ragowan 'ya'yanka ka ba su irin wannan? Ya ce a'a. Ya ce kuma kana son su yi maka biyayya bai ɗaya? Wato kai ba kai musu adalci ba, kai kana son su yi maka adalci? Ya ce to ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan zama shaida akan zalunci ba. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa 'ya'yanku adalci. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yake a'a.
Halo?
Kuma kana son
Wa alaikum salam, wane ne? Halo? To shine ya ce ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Wattaqullah fattaqullah wa'adilu baina auladikum, Imam al-Bukhari rawaito. Sannan cikin waɗanda za a sa inuwa al'arshi ranar alkiyama akwai imamun adil, shugaba mai adalci. Shugabanci nan ya haɗa, tunda annabi ya kasa shugabanci biyar. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu wal rajulu ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Da haka shugabanci, in an ce shugaba, akwai shugabanci na siyasa, akwai shugabanci na addini, akwai shugabanci na gida, akwai shugabanci na kasuwa. Musamman ma yanzu da komai ya zama shugabanci, har masu yasan masai suna da ciyaman da vice chairman, kuma an faɗi lokacin da zai dinga sauka. Kasuwanni duk suna da shugabanni, masu Adaidaita Sahu suna shugabanni, masu hayar babura, masu motoci, yan mai, wane ne, kowace komai an masa ƙungiya. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ya gajiya, malam?
Lafiya lau, wane ne?
Allah Kilo Ali.
Daga ina?
Daga Maiduguri.
Ok, kana lafiya, ya Maiduguri?
Lafiya kalau.
Za a ce kilwa sule, kilwa sule.
Muna tafiya, tambaya na malam shi ne. Muna sallah da abokina, sai na yi raka huɗu, sai na yi raka uku. Sai nake ce man sunansa raka ɗaya, to bai tashi ba sai ya kawo raka ɗaya. Ne matsayin sallarsa?
A ai dole ya ci ko ɗayan, tunda an gaya masa, mutuƙa ya samu yaƙini.
Bai tashi ba, a hakan ne ya ci sallan me nake ce man ba haka ake sallan me yake cewa.
To sai dai in yana da yaƙini cewa yadda ya faɗa shi ne daidai, don wata ran mutum zai ce maka kayi ragi, ashe daga zuciyarsa ne ya ji ragin, kai baka yi ragi ba. In akan yaƙinin sa ya ginu cewa shi yayi raka'arsa huɗu, kai ne kake ganin yayi uku ya sallama, to ba matsala. Amma idan ya zama cewa har an ce liman ma sai ya nemi shaidu wata rana in aka yi jayayya, shi liman yana jin bai ƙara ba, mutane suna jin ya ƙara, ko liman yana jin bai rage ba, mutane suna jin ya rage. To in aka samu wannan jayayyar, ku kuna cewa liman subhanallah, shi kuma ya ƙi ya faɗaka, to sai ya tambayi wani, wai haka ne? Idan aka samu mafi rinjaye sun ce eh, lalle an yi ƙari, to sai ya amfani da maganar su, ko da shi a zuciyarsa baya jin ƙarin, amma tunda an rinjaya sai ya ɗauki yayi ƙarin, sai ya sujada wato ba'adi, ko ya ɗauki yayi ragin ya sujada ƙabali, gwargwadon dai abin da ya faru. Sai mutum ya dogara da waɗannan kamar yadda ya tabbata hadisi. To da haka kenan wato shugabanci kamar yadda muke bayani. Halo? Halo? So wannan shine abin da ya shafi wato adalci ta wannan ɓangare. Sannan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'imara, shi shugabanci da muke ta kokawa, ka zama shugaban ƙungiya, shugaban ɗariƙa, shugaban siyasa, shugaban kamfani, shugaban kwamitin masallaci, shugaban kaza, ake ta faɗa da makirce-makirce da ƙulle-ƙulle da ƙarƙashiya da akan shugabanci. Ya ce awwalu ha malama. Farkon shugabanci zargi za a yi ta yi, baka iya ba, baka kasa ba, kai kaza kaza, a yi ta maka wannan zarge-zargen. Wasani ha nadama, sai kuma sai nadama. Mutane su kewaye ka, ba manufar ku iri ɗaya ba, ba tunanin ku iri ɗaya ba, tafiyar ku iri ɗaya ba, sun kewaye ka, sun makantar da kai, sun kurumtar da kai, sun baibantar da kai, sun hana ka kai magana sai abin da suke so, sun hana ka ka gani sai abin da kake so, sun hana ka ka ji sai abin da suke so. Sai ka gama mulkin kuma ka sauka, sai ka ga cewa ashe duk abin da kake yi ɗin nan mutane baya isowa garo su, ko abin nan da kake yi ba shi ake buƙata ba, sai ko mutum ya nadama. To in Allah bai taimaki mutum ya gyara ba, wa salisu ha azabun yawmal qiyama. Sai Annabi ya ce illa man adala. In ka ga mutum ya sha, sai in yayi adalci. Sai ce wa kaifa ya adilu ma qarabati, ya to jama'a za su baka kai adalci? Bayan waɗanda za ka naɗa ma, wani matarka ce za ta kawo, wani ɗanka ne zai kawo, wani ƙaninka ne zai kawo, wani abokinka ne zai kawo. Da ka zama shugaba, an fara cika maka gida da kilishi, da an cika maka da takalma, da atamfofi, da shaddodi, da kyaututtuka. Wani ya kwalta a ƙofar gidanka, wani ya rushe gidanka, wani ya kawo maka, sai dai ka tara ana ta soke kayan abinci. To yanzu waɗannan an tashi kwangila ba dole a ba su ba. Waɗannan an tashi raba mukamai ba su za a ce su kawo ba, su kawo son zuciya su gina yaransu. Kai aka zaɓa a jiha ko a local government ko a ƙasa, amma mutane sun kewaye ka, sun hana ka isar da saƙonka. Assalamu alaikum. Wane ne?
Sunana Haruna Abdulhamid.
To Haruna Abdulrahman.
Lallai.
Daga ina kake, Malam Haruna?
Daga Bauchi.
Daga Bauchin Yakubu.
Haka ne.
To me ya faru? Kaji muna bayani akan adalci, mahimmancin yin adalci.
Wallahi lallai kuwa, yanzu haka ina tare da ku kai tsaye.
Eh, to me tambayar ka? Ko ƙarin bayanin ka?
Tambaya ne.
To me tambayar?
Akan adalci da ake magana.
Eh.
To muna taɓa harkar kasuwanci, kuma akwai tsarin da muke yi.
Eh.
Kamar a ce da a ba da mutum misali jari, bayan wani lokaci
A zo a yi lissafi.
Za a yi lissafi. To
Kuma a raba, shi mai kuɗi ya ɗauki wani kaso, kai da ya baka ka juya ka ɗauki wani kaso.
To tambaya nan shine da a shari'a a adalci, da mai kuɗi da mai gudanarwa, waye ne ya kamata ya
Ya fi ɗiba da yawa ko?
Wato kasan shi ya fi. Eh.
To wannan kasan shari'a abin da ta ce ku zauna ku tattauna.
Na'am.
Wataran za ka ga aikin ya fi wahala akan kuɗin, wataran kuɗin ya fi wahala akan aikin.
Na'am.
To sai yarda kuka yarjejeniya, idan ya ce misali tunda kuɗinsa ne za a yi sana'ar da shi, sai ya ce to ka ɗauki kaso 50, ɗauki kaso 50, an samu riba. Ko ya ce a'a, ka gani nake da kuɗi, kai sana'a kake baka da kuɗi, da haka ka ɗauki kaso 40, ni na ɗauki 60.
Na'am.
To kai in ka yadda wannan yadda ka ce, in ka yadda ka yi sai ka ce to na yadda Alhaji ba komai. In baka yadda ba ka ce baka yadda ba tun a farko kafin a fara.
Na'am.
Domin kai ka riga ka sa hannu akan ka yadda, to kuma sai da aka fara kuma ka zo ka ce an zalunce ka, to kai ka zalunci kanka tunda an baka dama ko ka yi ko ka yi.
Haka ne.
So da haka adalcin adan yana komawa ne zuwa ga kai mai kuɗin ko kai mai aikin.
Na'am.
Yarjejeniyar da aka ce ka sa hannu, kafin ka sa hannu ka duba tukunna ka yadda.
Haka ne.
In ma baka gane sosai baka ce to bari in je in yi shawara, sai ka je ka tambayi ko 'yan kasuwa da abokaina da masana, wannan ne bani kuɗin sa in juya, amma ya ce shi zai dinga ɗaukan kaso 60 a riba, ina ɗaukan 40, ya kuke gani? Ya ce a kai gaskiya ka karɓa, ai ya fi ka zauna haka kawai, ko kuma kuɗin fa shi yake da wahala, sana'an nan muna ta yin ba mu da jari.
Haka ne.
To kaga sai in aka baka shawara sai ka karɓa, abin da ake kenan karma
Alhamdulillah. Allah ya saka alheri.
To amin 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 amin, mun gode. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min a'zamil jihad kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Wato yana cikin mafi girman kalmar jihadi mutum ya faɗi kalmar gaskiya a gaban shugaba ja'iri, ba a kan mumbari ba, ba a gidan rediyo ba, a Facebook ba, a WhatsApp ba, gabansa za ka ji. Ranka ya daɗe, a ji tsoron Allah, ranka ya daɗe, a gyara kaza. Ya ba dama abin da shugabanni, in shugabanni mutum biyu ne ba sa son su gani, wanda zai zo neman alfarma da wanda zai zo neman a bashi kuɗi. Amma in dai zaka zo da shawara ta gaskiya kuma ka tashi a ce ga wani abu ka ce a ni ba abin da ya kani kenan ba, ni dai haƙƙi na zo in sauke na Allah, to za ka yi daraja. Shi Usman dan Fodiyo Jibawa Jangwarzo ya tara su da su da malamai, ya kawo kuɗi ya raba musu, ya kawo kaya ya raba musu. Da aka zo kan dan Fodiyo ya ce ni ba na so, me kake so? Ya ce a bar kowa ya addininsa. Aka ce to an yadda, sai ya fi kowa daraja a gurin. Assalamu alaikum. Tamam, wannan zamanin yanzu in muka je aka ba mu kuɗi, musamman shugaba ya kawo wani ɗan kulli ko wani brown envelope mai ɗan nauyi, ai sai a karɓa a ce Allah saka da alheri. To kaga gobe kaga ba dole ya sake cewa a zo ba. To amma abin da ake so ka je gabansa ka gaya maka gaskiya, kar ka je gaban mutum kuma ka zama bafade. Wata rana mun je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wane ne?
Malam Abubakar ne sunana.
To Abubakar, kana lafiya? Daga ina?
Lafiya, ina kira daga Taraba State, malam.
Ok, daga Taraba. Yau muna duk ɓangaren gabas kenan. Wani ya kira daga Bauchi, wani ya kira daga Maiduguri, kai daga Taraba. Me ya faru?
Wallahi malam, wato ina harka ce irin ta POS. To gaskiya ina da POS guda biyu, ɗaya yana caji ɗaya ₦100, ɗaya kuma in na tura kuɗi ana caji na ₦20. To kafin na yi wa turawa na gaya wa kwastoma na za a caje ni ₦100, sai turawan bai yiwu ana ₦100. Na tura mishi da wadda za a caje ni ₦20. To yaya wannan cajin da ya bani na ₦100?
To ai ka ce ka yi bayani, farashi ɗaya kake ba ko farashin daban-daban kake bayarwa tsakanin na 20 da na 100?
Duka farashi ɗaya nake bayarwa.
A ɗari ɗarin?
Eh.
To in kana ba da farashi biyu ne, kaga tunda ka canza sai ka gaya masa farashi ya canza. In ko farashi ɗaya kake bayarwa, da na 20 ɗin da na 100 duk 100 kake caza. Kowa ya yarda da haka, ka caje shi ₦100. To ko a na 20 ka ɗora mutum kai masa transfer ɗin, ko kuma a na 100 ne, duk ɗaya ne tunda ka riga ka faɗi haka kasuwancin ka yake.
To madalla, na gode malam, Allah ya rufa.
Eh. Amin amin amin. To shine ya ce a je gaban shugaba inda Indiya, mu je gaban su ga ido na ganin ido, mu ce ranka ya daɗe, a ji tsoron Allah. Ranka ya daɗe, na farko abu uku ya kawo mu. Mu baka shawara, mai maka nasiha, mai ma addu'a. A matsayinka na shugaba ka cancanci kai ne jagora, kai ne shugaba, kai ne direba. Muna maka addu'a Allah ya ƙara ma lafiya, ya ƙara maka arziki, ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, ya ƙara maka adalci, ya ƙara mu yi addu'a duka mu kai ƙarshe wajen yi masa addu'a. Saboda ko muna nasiha. Ranka ya daɗe, wannan abun fa kafin ka hau wani ya hau, kuma za ka sauka wani ya hau.
Kuma iya fitararka, iya lokacinka shine tarihinka, shine damarka, kakka bari ya wuce. Wannan kuma dama ce mai gaggawa, mai sauri, nan da nan za ta wuce. In baka shirya kayi aiki ba, za ka yi kaza, ka yi masa nasiha. Sannan kuma a bashi shawara cewa ya kamata a duba ɓangare kaza da ɓangare kaza. Mun gode, abin da ya kamu kenan, mai maka addu'a, mu baka shawara, sannan kuma mai maka nasiha. To kaga goben kuka dawo sai ya ce ku shigo. Amma kullum mutum zai ji yayi abin yabo ana zaginsa, yayi abin zagi ana yabansa. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya wuni.
Lafiya lau, daga ina?
Ya gida, daga sunana Khidir daga Sokoto.
Sokoto kuma muka yi. To daga Sokoto kake?
Ya wannan sha.
To ya aka ya mutanen Sokoto?
Lafiya ƙaramar ya hidima kuma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna lafiya, alhamdulillah.
Wannan kira na abin tambaya ne shine akan al'amarin da ya shafi shugabanci ne.
Na'am. Na'am.
Kai ne kake shugabanta al'umma, kamar kila kai ne shugaban wani ƙungiya haka ta wani organization. To kila duk ƙarshen wata ana iya ba ku kila ake wannan ƙungiya, kila za a ce mata kowane ɗan ƙungiyar a bashi 5,000 5,000. To amma daga inda kake karɓar kuɗin suna ba kuɗi over. Sannan za a ce wannan ƙungiyar a wata ne kuɗin su gaba ɗaya sun idan an ka haɗa za su kama 50,000. To kuɗin za su kama dubu, ana ba ka 70,000. Kuma za ka ba kowane ɗan ƙungiya wannan 5,000 da
In ka ba su 5,000 dai 20,000 za ta yi ragowa.
Ragowar shi ne ragowar. To wannan ragowar da akwai ya wajaba ne kamar ma da waɗannan mutane waɗanda suka ba su kuma ka aje ka matsayin da ku za ka yi kila create wani abu wanda zai sa ƙungiyar ku ci gaba ne koya.
Abin da za ka yi, tunda an ce kai ne shugaba, kuma kuɗin nan ba naka ba ne, na mutane ne aka baka ka bayar. Kuma ka gama rabo aka samu canjin 20,000. To sai ka tara 'yan ƙungiyan kai musu bayani cewa to mun samu rarar 20,000, mu aje a akawun saboda wani abu zai iya tasowa, wani a yi masa suna, wani ya hatsari, wani ya tafiya, wani a yi masa haihuwa, wani abin hawansa ya lalace. Sai mu dinga taimakekeniya a cikin wannan 20 ɗin da take karuwa, muna aje ta muna aikin taimakekeniya tsakani. In kun amince sai a yi haka. Abin da ake gudu, kada sai an sauke ka daga shugabanci wani ya je ya ga ana karɓo 70 kai kuma 50 kake kawa. Kaga sai a tuhumi shugabancinka a ce kana ɓoye 20 a ciki. To don ka kare mutuncinka sai kai wannan. To sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce salasatu la turaddu da'awatuhum. Mutum uku in suka yi addu'a Allah yana karɓa. Sai ce al-imamul adil, shugaba mai adalci, in yi addu'a ya ɗaga hannu ya ce Allah ka yaye wa al'umma, Allah zai karɓa. Wasa'im, mai azumi in yi addu'a hatta yuftira, har zuwa lokacin buɗe baki, duk addu'a sa karɓaɓɓiya ce. Wa da'awatul mazlum, da wanda aka cuta, yarfa'u Allah, Allah yana ɗaga wannan addu'a dunal gamam, wato burbushin, wato abin nan girgije, haka addu'a za ta dinga tafiya. Wa yuftahu laha abwabus sama, za a buɗe wa addu'an nan ƙofar sama. Wa yaqulu bi izzati, na rantse da buwayata, la ansurannaka walau ba'da hin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Na kamar lambar Libya ce ko? Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yamma.
Lafiya lau, wane ne?
Sunana Bashir daga Kazakhstan, can kusa da Rasha.
Kazakhstan. Kazakhstan kusa da Rasha wai? Kana lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah malam.
Ya me kai ka Kazakhstan?
Malam, tambaya na a nan shine mutanen nan musulmai ne amma sallah bata dame su ba, to akwai ƙarancin Salawati.
Akwai ƙarancin ilimi.
Akwai ƙarancin hamsu salawati.
To ai kaji ka ce kusa da Rasha, kaga suna kusa da ƙasar da ma bata yadda akwai Allah ba. Da haka burbushin wannan abin zai dan same su, sai a hankali ana yin ilimi da karatu. Kaga mu gode wa Allah mu nan da muke sallah, ga musulmi can a Kazakhstan sallah bata dame su ba.
Wallahi na gaya maka, sai masallatan Juma'a, to wani sa'ilin haka kafin na ga masallacin da zan yi sallah kaman Haka ko makaranta na shiga babu masallaci kwata-kwata.
Subhanallah.
Sai sallah a gida nake, ya hukuncin sallah ta yake?
A'a, to ai kai yanzu ai larura ce, yanzu kai ka gode Allah ma da Allah ya sa ka je inda ba a sallah kake yi. Aiki ne yanzu a kanka ka ɗan dinga in ka iya yaran su ko ka waɗanda suke jin ko turanci ko larabci ko wani abu da kake ji, ka dinga ɗan faɗakar da su akan mahimmancin sallah.
Na'am.
Eh, amma dai ko a ina ka samu sallah ka yi, tunda babu abokin yin sallar.
Babu kam gaskiya.
Yau to ka gani, ka dinga yi a gida, ka dinga yi a ko ina ka samu, kuma ka gode wa Allah da ya kai ka gurin da ake da rauni, kai kuma Allah ya tsaye da kai, kuma ka dage, ka ƙara dagewa, kuma abokai haka da mutane ka dinga jan su a jiki haka, nuna musu don ka zama kayi da'awa kuma kayi karatu.
Hakika, to Allah ya ba mu lada.
Da amin, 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 amin. Ka me kace sunanka?
Bashir Aliyu.
Ok, Bashir Ali. To Allah ba da nasara. Karatu ka je?
Karatu na dawo nan.
Ok, to Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin, nagode.
To mun gode, amin, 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 amin. To yau ko mun tafi wata ƙasa, Kadikistan. To. Hello? Wane ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce?
Aisha ce daga Maiduguri.
Aisha daga Maiduguri, kina lafiya?
Lafiya lau.
To me ya faru, Aisha?
Eh, ina kallon program na malam ne a WhatsApp Live yanzu haka.
Eh, ai muna magana da ke ne yanzu kai tsaye a cikin program din.
Okay. To ni ban san wani dogo ne lokaci lokaci ne ake ba, yanzu ne kawai na buɗe sai na gani, ina son.
Duk ranar Alhamis, kina ji, duk ranar Alhamis daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, duk Alhamis.
To malam.
Kawai ki hau za ki gan mu insha Allah.
To na gode.
To mun gode Aisha, to mun gode, amin.
Yawwa.
To masha Allah. So Aisha daga Maiduguri, tana so ta ji yaushe ake irin wannan program, an gaya mata. Ga wanda daga Ghana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sallai.
Kana lafiya?
Na'am.
Na ga lambar Ghana ce, lambar Ghana ce ko?
Eh.
Ya mutanen Ghana?
A kowa na lafiya.
To alhamdulillah, ka bugo muna cikin program.
Na'am.
Eh, tambaya kake da shi?
Tambaya ne malam ke da.
To me tambaya ka?
To, wani ba ne sai aure.
Bawan Allah ya aure, ka yi a gurguje, lokacin namu kaɗan ne.
Na'am.
Ka yi a gurguje, lokacin namu.
Eh, to bayan ya yi aure sai ya je ya yi zina da wata. To shi yana tambaya da yake Allah ya ce wanda ya zina, wanda ya aure ya yi zina a mai kashi.
Eh.
To yana tambaya yanzu ya je wurin sarki ko malam ko dai yaya yanzu?
A'a, yanzu ai an kama shi?
A ba kama shi ba.
To in ba a kama shi ba, kawai ya je ya istighfari, ya yi nadama, ya bar maganan nan, kai ya gaya wa kowa, ya ci gaba da istighfari, Allah ya yafe masa. Inda Allah yana so ya tona ma asiri sai a kama shi. Amma tunda ba a kama shi ba, kai je ya gaya wa kowa.
To na ji.
Ya istighfari, ya yi kuka, ya nadama, ya wa Allah alƙawarin ba zai sake ba.
To malam.
Eh, insha Allah. Haka waɗannan ana buɗe mata ƙofar sama. Don haka duk wanda ya cuce ka, kana da hanya guda uku. Hanya ta farko, ka kai shi ƙara, alƙali ya fitar ma da haƙƙinka. Hanya ta biyu da za ka yi shine ka yafe masa, sai Allah ya baka lada. Hanya ta uku, ka yi masa Allah ya isa, sai Allah ya saka maka. To wannan sakawa ta Allah ne annabi ya ce ittaqi da'awatal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda ka cuce shi ya ɗaga hannu ya ce Allah ya saka min. Assalamu alaikum. Halo? Ya ce ya ƙulu bi izzati la'ansurannaka walau ba'da hin, na rantse da buwayata sai na taimake ka ko mai tsawon lokaci. Wato Allah yana rantsuwa zai taimaki wanda aka zalunta. Assalamu alaikum.
Cuce ka, kana da hanya guda uku.
Halo? Wa alaikum assalam.
Hanya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina jin ka.
Ka yafe masa, da Allah ya baka lafiya.
So wannan ma satin ba za mu iya ƙarashe bayani akan adalci ba. Mun karanto ayoyin da suka yi magana akan adalci, mun karanto hadisan da suka yi magana akan adalci, ba mu kuma shiga bayanin malamai da kuma yadda za a ɗabbaƙa adalci a aikace tsakaninmu a ganshi yana yawo a tsakaninmu mun zama adalai ba.
Lokaci kuma ya yi mana halinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne?
Yusuf ne, ina kira daga Alberta.
Daga ina?
Alberta, Canada.
Auchada. Ok, Canada, daga Canada dai ko?
Ya.
To me tambayar ka?
Akwai mutanen da muke zaune da su waɗanda ba musulmi ba.
Wanda ba musulmi ba, eh.
Ya, so mabiya addinin Kirista ne musulmi.
Na gane, eh, tunda dama ka je ƙasar waje.
Ya, so suna yawan misali gayyata na mu dinga debate haka dai na addini dai haka.
Na addini ko na al'ada, cin abinci aka gayyace ka ko bikinsu ko cocinsu?
A'a, addini haka dai, karatuttuka nasu.
A'a,
Suna faɗa mun nasu daidai, ni kuma ina kan
A'a, ka gane, in wannan ba ƙasar ta ba da dama ba, kaka dinga wannan, zai tada fitina a gurin.
A ni da su ne kawai, a tare da su haka dai.
Ok, to kana da isasshen ilimin da zaka iya yin wannan? Ka san jayayya in baka da ilimi kuma sai a zo a janye ka.
Ya, tabbas. So tambaya na kanan shi ne, son kan sukan gayyace ni karatun su na gani a cikin ya halatta halatta kawai?
Eh, to ka san irin wannan ilimin na jayayya da ilimin comparative religions yana buƙatar gaskiya mutum ya zama ya san addini sosai, yana da tauhidi, kuma ya san addininsu, ya san nasa da kyau.
Ok, tabbas haka ne.
Yawa, in baka sani ba sai a je a jefa maka wata shubaha ko wata tambayar da ba za ka iya bada amsa ba, kuma sai ka zo ka shiga ruɗu.
Tabbas, tabbas.
To kaga, to shi yasa ba a san jayayya in baka koshi da ilimi ba. In ka ga mutum ya fiye jayayya da kai, kawai ka ce kai baka buƙatar jayayya, kowa ya je ya nasa kawai.
To shi ke nan.
Eh, to mun gode, Allah saka alheri. To masu sauraron mu da ganin mu, yau ba mu samu damar karanta tambayoyin da kuka turo ta hanyar comment ba, sai ku yi mana haƙuri sai mako mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya, saboda lokaci ya ƙure, yan buɗe layi da wuri. Mun saurari masu bugowa daga nesa, wanda mun samu kira daga Sokoto, mun samu daga Bauchi, mun samu daga Taraba, mun samu daga Maiduguri, sannan mun samu kira daga Ghana, ƙasar waje kenan, mun samu daga Kazakhstan, sannan ko mun samu daga Canada. To muna fata waɗanda ba samu daman shigowa ba su yi mana haƙuri, saboda lokacin da muka ɗiba ya cika. Abinda muke fata, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Sai mu haɗu a mako na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.